A ranar Asabar ɗin 15 ga watan biyu na shekarar 2025, al'ummar jihar Katsina suka fita rumfunan zaɓen jihar sama da 6,000 suka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi 34 da kansiloli 361 da ke jihar. A zagayen da kamfanin kafar sadarwa na Mobile Media Crew ya yi rumfunan zaɓen sassan jihar daban-daban domin ganin yadda zaɓukan suka kasance. Tun da farko kamfanin na Mobile Media Crew ya ziyarci garin Radda da ke cikin ƙaramar hukumar Charanchi a rumfar da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya jefa ƙuri'arsa. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ya kada ƙuri'arsa, gwamna Malam Dikko Umar Radda ya bayyana jin daɗinsa akan yadda zaɓukan suka kasance cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana da aka sanya zaɓe, kuma gashi na zo na jefa ƙuri'ata, kuma abin da muka gani, mutane sun fito a bakin gwargwado suna yin zaɓe cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Wannan shine abin da muke buƙata, kuma abin da muka gani kenan, so muna godiya ga Allah.
A shiyar Funtuwa, kamfanin ya ziyarci garin Kankara da ke cikin ƙaramar hukumar Kankara, inda mataimakin gwamnan jihar Katsina Honorable Faruk Lawal Jobe ya kada ƙuri'arsa, ya kuma zanta da manema labarai da jim kaɗan bayan ya jefa ƙuri'arsa ya bayyana cewa.
Godiya ga Allah subhanahu wataala. A wannan zaɓe na yau, mutane sun fito, ba mu yi mamaki ba fitowar mutane wurin wannan zaɓe, saboda gamsuwa ne da irin abubuwan da gwamnati take yi musu. Kowa ya sani cewa wannan gwamnati tana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen biyan buƙatun al'umma, gina ƙasa da gina da al'umma. Saboda haka nan mutane, duk dai da yanayin da ake ciki, kun gani cewa mutane sun fito su nuna amincewa su cewa wannan gwamnati sun gamsu da al'amuran da ake da ake tafiya da al'amuran mutane. Shi ya sanya ko ina yawanci ana local government election mutane ba su fiye fitowa ba, amma dai wannan karan kun gani da irin cewa mutane sun fito wurin wannan zaɓe. Saboda haka muna godiya ga al'ummar jihar Katsina ganin irin wannan karamci da suke nuna da kishin wannan gwamnati.
Kazalika kamfanin ya ziyarci shiyar Daura a garin Daura, ya kuma gana da kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Nasir Yahaya Daura, ya kuma bayyana yadda zabukan suka kasance a ƙaramar hukumar Daura.
Wanda aka yi zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Katsina da kansiloli. Wanda ina so in na farko mu gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya kama wannan lokaci da rai da lafiya. Na biyu, mu gode ma al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Kuma a matsayina na wakili wanda na fito daga wannan ƙaramar hukuma ta Daura, in gode wa al'umma ta ƙaramar hukumar Daura, tare da kuma rumfar da na fito ta zaɓe wadda ake kira da rumfar gidan Shata. Wani abu ne wanda ya zama ba sabo ba ne, amma sabo ne ga al'ummar jihar Katsina, kuma abu ne wanda ya burge al'umma kuma ya sa mutane a cikin jin daɗi da kuma ɗaukar alƙibla ta siyasa. Wannan shine mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya fito da aƙidoji masu kyau, ya fito da abubuwa na alkhairi waɗanda talakawa da al'ummar jihar Katsina suke amfanuwa da su direct. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka kalla, musamman 'yan jam'iyyun adawa, suka ga ya dace su narke su fito daga waccan jam'iyyar su dawo cikin jam'iyyar APC domin su ba gwamna haɗin kai don tafiyar da mulki akan tsari. Abin da ya kawo ku haka shine duk mutumin da ya bar jam'iyyar shi ya dawo jam'iyyar APC ya ba mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda haɗin kai, to ya cika ɗan gwagwarmaya, kuma ya cika mai kishin jihar Katsina, kuma ya cika mai son al'ummar shi.
Kazalika kamfanin ya ziyarci ƙaramar hukumar Matazu da ke cikin shiyar ta Funtuwa, ya kuma zanta da shugaban ƙaramar hukumar mai ci kuma ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Honorable Shamsuddin Muhammad Sayaya, ya bayyana yadda zabukan suka kasance a faɗin ƙaramar hukumar.
Kamar yadda ka gani, alhamdulillahi, muna mazaɓa ta Sayaya wadda ake kira Sayaya gari, kuma al'umma sun hito ƙwan da ƙwarƙwata, an hito a kada ƙuri'an nan, wanda muna ganin ma yawan ballot paper ma da aka ba da a wannan runwa kamar mun kusan ƙure ta. Saboda haka al'umma sun hito, sun ba da gudunmuwa, sun ba da goyon baya, sun nuna lalle wannan chairman yana a mazaɓar shi ne, yana a mahaifar shi ne. Saboda haka ƙaramar hukumar Matazu in ka ɗauka in general gaba ɗaya an hito zaɓe.
Kuma jama'a sun kaɗa ƙuri'unsu cikin kwanciyar hankali da lumana bisa doka. Alhamdulillah.
A ƙananan hukumomin Ingawa, Kusada da Kankiya da Sandamu da ke cikin shiyar Daura da kamfanin na Mobile Media Crew ya ziyarta, ya zagaya wasu rumfunan zaɓe daban-daban domin ganin yadda zaɓukan suka kasance. A ƙaramar hukumar Ingawa, kamfanin ya ziyarci rumfar da kwamishinan ma'aikatar ayyuka na jihar Katsina ya jefa ƙuri'arsa, ya kuma zanta da manema labarai jim kaɗan bayan ya jefa ƙuri'arsa, inda ya bayyana cewa.
Ana zaɓen ƙananan hukumomi na ciyamomi da kansiloli. A wannan runwa kun ga dai dandazon mutane tun da sahe haka ake ta dandazo ana jefa ƙuri'a. Ga shi ni ma na zo na kaɗa ƙuri'ata, alhamdulillahi, mun gode Allah, kuma insha Allahu daga dukkan alamu muna da nasara. Yadda kuka ga mutane, muna sa ran turn out ɗin yadda mutane suka hito a nan runhwai, za mu sami sama da kashi 50 na wa'anda suka yi rijista a wannan wuri insha Allah.
Kazalika kamfanin ya zanta da shugaban karamar hukumar ta Ingawa mai barin gado, Honorable Labaran Magaji Ingawa, jim kaɗan bayan ya jefa ƙuri'arsa, inda ya bayyana yadda irin ya ga zaɓukan sun kasance a yankin.
Mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana da muke ta saurare. Cikin hukuncin Allah duk tsare-tsaren da za a yi an kammala su. Gashi har an zo hilin kaɗa ƙuri'a. Yanzu haka ni har na kaɗa tawa, kuma ga al'umma kuna gani kan layi. Cikin hukuncin Allah kowa ya hau cikin natsuwa da kwanciyar hankali ana ta kaɗa ƙuri'a. Kuma wannan ɗan takara namu na jam'iyyar APC, Honorable Abubakar Idris O2, to ina baka tabbacin ya ma ci zaɓe. An gama insha Allah. Abin da ya rage kawai a sa ranar rantsuwa. Amma zaɓe muna an gama hankali kwance, bamu da opposition dama. So kowa ya hito, jam'iyyar da ta hito ga 'yan takararsu can sun jera. Mun ga me za a gama in an kilga mu ga nawa za su samu insha Allah. So muna godiya ga mai girma gwamna da Allah ya kawo wannan rana ya ce za a yi, kuma gashi ta tabbata an zo rana. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
A ƙaramar hukumar Kusada da kamfanin ya ziyarta, ya ziyarci rumfar tsohuwar kasuwa cikin garin Kusada, inda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa, Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ya jefa ƙuri'arsa.
Alhamdulillah, kamar yadda kake gani dai gaskiya zaɓe an yi mobilizing ƙwarai da gaske, kuma mutane sun ansa kira. Mutane sun fito maza da mata tun da wuri kafin ma malaman zaɓe su zo, mutane already sun riga sun zo rumfar zaɓe. Kuma alhamdulillahi zaɓen nan ya gudana cikin nasara, babu wani tashin hankali ko wani abin da za a ce na asha ne. Kuma kamar yadda na ce dai mutane sun ansa kira, an fito an kuma kada ƙuri'a da wuri kamar yadda kake gani. Wurare da yawa ma an kan lura kamar yadda kake ganin mutane kusan zaɓuɓɓuka sun yi nisa ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi gaskiya an samu turnout sosai sosai.
Me fatan ka ga wannan zaɓuɓɓuka da ake yi na chairman da kansiloli?
To alhamdulillah, ai babban fatan shine Allah ya azurta mu da shugabanni na gari waɗanda za su saurari koke-koken al'umma kuma su tashi tsaye su yi abin da suke iya wajen ganin cewa an magance matsalolin da mutane suke fama da shi. Ƙaramar hukuma ita ce hukuma mafi kusa da al'umma. So idan Allah azurta ta da shugabanni na ƙwarai, za su taimaki gwamnatin jiha, su taimaki gwamnatin tarayya, kuma mutane a ƙasa yanzu za su san cewa ana yin gwamnati. Nauyi ya yi ma gwamnatin sama yawa, ya kuma yi ma gwamnatin tsakiya yawa. Amma wannan gwamnatin ta ƙasa yana tabbatar mu da mutane cewa ita ce shock absorber ta gwamnatin gabaki ɗaya. Saboda haka za ta ɗauki nauyin al'umma da yawa in dai Allah ya sanya suka samu dama da za su gabatar da abubuwa na raya ƙasa da kuma taimakon al'umma.
Daga ƙaramar hukumar Kusada kamfanin ya wuce garin Rimaye da ke cikin ƙaramar hukumar Kankiya, inda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, yake zaɓe.
Muna miƙa godiya mara iyaka ga mai girma gwamnan jihar Katsina, inda ya ba 'yan siyasa dama ta da su gudanar da zaɓe cikin aminci. Idan na ce godiya, is only lokacin Malam Dikko Umar Radda ne aka ba da kwana 365 don kowa ya shirya. Su kaga babu abin da za mu yi mai girma gwamna sai mu mashi godiya da irin damar da ya ba mu a matsayinmu na 'yan siyasa. Kamar yadda ka gani, mun yi kamfen, mun zagaya, mun nemo jama'a ko'ina, kuma jama'a sun ansa kira sun fito. Wani na tabbatar maka akwai akwatunan da tun da aka yi sallah asuba mutane ke zaune suke jiran shi zaɓe, har ma suka gaji da jira. Daga baya zuwa ƙarfe 9 aka kawo akwatuna, wanda dandanan dandanan jama'a suka ci gaba da kada ƙuri'a cikin jin daɗi da aminci, saboda su wa'anda za a zaɓa sun bi su gida-gida sun roƙe su don su fito su jefa masu ƙuri'a. Kuma sannan muka ƙara miƙa godiya ga mai girma gwamna irin ya hidda mu A matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC kunya a kowane mataki. In ka ɗauka, in ka zo Rimaye, a nan ne Rimaye, ban tunanin akwai mutumin da ke kishin Rimaye wanda ba zai zaɓi jam'iyyar APC ba saboda irin abubuwan da mai girma gwamna ya yi. A nan Rimaye, in ka je nan za ka ga akwai divisional police headquarter wadda saboda dalilin tsaro mai girma gwamna ya ba da dama a gina ta, ta ci kuɗi sama da miliyan 100, kuma za a kawo jami'an tsaro don mutanen Rimaye zauna lafiya, suna cikin farin ciki sosai.
A ƙaramar hukumar Sandamu, kamfanin ya samu shugaban ƙaramar hukumar mai ci kuma wanda ya shiga zaɓe karo na biyu, Honorable Usman na Lado Matawallen Sandamu. A hirar da kamfanin ya yi da shi, ya bayyana yadda zaɓukan suka kasance a yankin ƙaramar hukumar da kewaye.
Kamar yadda ka sani, zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Katsina an shirya shi tun baya da shekara guda, kuma mai girma gwamnan jihar Katsina shi ya alƙawali cewa zai tabbatar da an yi zaɓen nan, kuma an cika dukkan wasu ƙa'idoji. Kamar yanzu yadda ka zo ƙaramar hukumar Sandamu, ka ga yadda zaɓe gudana cikin lumana da kwanciyar hankali. Gaskiya yau rana ce ta farin ciki a gare mu, musamman mu shugabanni, yadda muka ga jama'a sun aminta, sun amince da shugabanci na mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma na shugabanci na ƙananan hukumomi, suka fito suka kada ƙuri'arsu.